Wato mutanenmu masu ƙaryar sunna, ka san da barazana da mazurai da maguzai, yaren da suka yi suka kori 'yan ɗariƙa da buguzum. To kalan wannan yaren ne muke maido musu, mu nuna musu cewa a bayan nan fa barazana kuka yi da maguzai, amma ba hujja ce kuka riƙa badawa ba.
Gaskiya ne.
Ka san wani dalili da suka riƙa kafawa? Daga yatsa suke suna cewa Shehu Tijjani bai yi zamani da Annabi ba, Shehu Inyas bai yi zamani da manzon Allah ba. A yi taro mana, a yi bincike a ga in sun taru da manzon Allah a fadan manzon Allah, babu su. Ba mu muku gardama ba, babu su. To amma in dai wannan shine hujja, Bukhari da Muslim su ma ba su rayu da ko da tabi'i ba.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka in dai wannan hujja ce, to tare za ku su tai. Saboda haka bari ka ji barazanar da suka yi a wancan lokacin. Saurara ka ji a ramma. Bismillah.
Wallahi ka je ka bincika mutanen da suka shekara 400 da wucewa aliman, wallahi ba su san Tijjani ba. Mahaifiyar shi ma ba a yi ta ba a lokacin nan. Wallahi shekara 400, ka san bambancin shekaru na wucewa annabta da manzan Allah da Tijjani shekara 1000 jama'a, har da 150. Shin ko ƴaƴa gare ka ba su kare ba? Ko zuri'a gare ka ba ta kare ba? Duk Shehu Tijjani nan fa yanzu shekara ce 300 da wucewa da dan wani abu. Balle Inyas wanda yake da rayuwar mu ma an kai Inyas shekaran jiya, shekaran jiya. Waye shi a cikin bangon duniya? Sarakuna, ku kama wannan adalci, ku kira sarki musulmi a je mitin da Nasrul Islam. Mun yadda Nasrul Islam ku ne manya akan ku. Je a kira mitin, a gayyaci sarki musulmi, a gayyaci Shehun Borno, a gayyaci Lamido Adamawa, a gayyaci sarkin Kano da sarkin Zazzau, a zauna a yi bakar bana, a gaya mana historical biography na Iyas. Wane ne shi a cikin majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa bane. Waye Tijjani a majalisar manzon Allah? Wallahi ba kowa bane.
Alhamdulillah. Ai wannan dai shine hujjar ku da yasa kuka kori yan dariƙa ba ko? Kuka ce ai Tijjani ba waye shi a fadan manzon Allah. Ai shine hujjar ku ko? To tambaye shine, shi kuma Bukhari waye shi a fadan manzon Allah?
Ƙwarai ku.
Shi fa ba sahabi ba, wanda ya ga sahabi ma shi ma bai taba gani ba. In dai da wannan dalilin da shine kuka kalubalanci yan dariƙa, to wannan dalilin ya ƙara dawowa. Saboda haka in dai dalilin haka ne ya zama ba su da hurumi, Tijjani bai da hurumi ya ce wani abu cikin addinin musulunci, Shehu Inyas ba su da hurumi su ce wani abu cikin addinin musulunci, to haka shi ma Bukhari da Muslim ba su da hurumi. Dalili, saboda ai kun ce a bincika a ji shi Shehu Tijjani da Inyas su waye a fadar manzon Allah, dan haka ba a san su ba. To su ma waɗannan har manzon Allah ya ƙare rayuwar shi ya koma ga Allah, babu su, ba a haife su ba. Sahabbai har suka yi ibada su suka koma ga Allah, babu su. Tabi'ai har suka zo suka ƙare, babu su. Hasali ma Bukhari ya girmi Muslim, shi Muslim almajirin Imamul Bukhari ne. To shi kan shi Imamul Bukhari kan a zo ga Muslim bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba, shine tabi'i. To in dai wannan hujja ce ta sa kuka ce su yan dariƙa ba su da hujja, to ku yanzu inda wannan kalar yaren za a yi, ba ilimi suka yi amfani da shi ba lokacin, wannan logic din ne kawai na maganganu.
Gaskiya ne.
Wannan maganganun na logic kawai su suka yi amfani da su, da farfaganda da tada kura. Ai ka ji maganganun yanzu, wannan maganganun da har aka kare da Allah, kun ji aya ko hadisi? Ba aya ba hadisi, kawai hauragiya ne da barusa da hayaniya da cika wuri da taratsi.
Haka yake.
Shine kawai aka yi fa. Kuma ku ji ana kabbara ba? Ko ba ku ji mutane suna ta kabbara ba?
Ƙwarai ku.
To ba a ja musu aya ba, ba a ja musu hadisi ba, kuma ga kuma suna kabbara. Wai hujja shine ai Shehu Tijjani da Shehu Inyas babu su a fadar manzon Allah. To kuma Imam Bukhari yau da ka zo kana ciccijewa akan shi, kana ƙara, kana abubuwa, shi ma bai yi zamani ba wai da sahabi ba, tabi'i ma bai taba gani ba. Shine tabi'i wanda ya ga sahabi, to ba su taba ganin shi ba. Haba alga ta mana, haba alga ta mana. Ai kala yaran da kuka yi ɗin nan da shi muwa za mu raka ku.
Gaskiya ne.
Da su za mu raka ku. Ku ci gaba da tattara kaya. Allah ma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu tambaya.
To.
Eh, bari mu fara da masu waya. Yanzu masu ƙarya suna ganin laihin duk wani mai kuɗi suke yi ko kuma ɗan siyasa matuƙar suka rasa kuɗi. Bari ka ji wani abun mamaki. Wani ne wai daga nan zai je ya mana raddi, an gayyace shi ya je ya mana raddi daga nan har Gombe. Amma kuma bari ka ji halin da suke ciki duka. Bari ka ji, bari ka ji, saurara ka ji aran ma.
Malam Abdulsalam Baban Gwale ya zo garin nan kwanan nan malam, da shi da Malam Abubakar Lawal Triumph da Barista Ishaq Adam sun zo garin nan. Wallahi Malam Abdulsalam Baban Gwale kafin ya shigo Gombe sanda ya fasa taya guda biyar. Taya guda biyar. Abinda zai tsorata kai baka takaici, duka a cikin aljihun sai cire, ya dinga cire kuɗi yana sayan tayin nan suna fashewa malam.
Ya gama malam, ranar da zai koma, ga Malam Awwal ya san maganar. Ranar da zai koma, wallahi malam bai isa Kano ba sanda ana kiran sallar asuba. Tun safe ƙarfe 9 ya bar gari. Motar ta ƙara mutuwa akan hanya, aka dinga gyara, aka dinga gyara. Wallahi ya shiga Kano, mun yi waya da yana ce ban ana kiran sallar asuba. Malamanmu da muke ji da su, irin Malam Abdulsalam Baban Gwale, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Tirmizi, ya haddace Ibnu Majah, waƙoƙin shu'ara'u sitta ya haddace su, maqalatul islamiyyin wa ikhtilaful musallin ya haddace su. Duk wani littafi da musulunci ke gadara da shi, ka je ka kwankwasa Malam Abdulsalam Baban Gwale, na rantsi da Allah ya zuke shi a kayansa.
Hayaki.
Idan lugar Larabci ne, idan yana fasa maka lugar Larabci, sai ka rasa ina zaka sa kanka. Amma wai Malam Abdulsalam Baban Gwale ne yake fama da matacciyar mota, saboda musulman mu masu dukiya da manyan shugabanninmu ba su da zuciya, ba su da zuciya. Sai mun yi magana ku ce mun yi zafi. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Malam haka malam mutum na biyu shine Malam Kabiru Bashir Hayaki Fidda na Kogo. Wallahi malam shi ma zai shigo garin nan, wannan zuwan da ya kwana nan ya zo ya lacca akan yan Qur'aniyun wanda aka yi samina a GSU. Wallahi tallahi malam akan hanya motarsa ta mutu, motar haya. Yace da ya fito ya rasa ya zai yi, sai Allah ya taimake shi akwai face mask a cikin jakarsa, sai zuge jakar ya ɗauko face mask ya sa.
Farko dai tukun arama, ai kaji kulnar jahannama abin da ta samu ko? Maimakon laukanu yafqahuna aka ce laukanu ya'lamuna, aka kareraya.
Ƙwarai kuwa.
Aka kareraya ayi. To bai tambayi wancan wanda ya ce haddace komai ba, bai gaya mai da ayi take ba. Na farko kuma sannan yanzu alaramma, don Allah, shi yanzu tayar ka ta fashe, dama wa zai ba kuɗi ka canza? Ka je yanzu laihin wai masu kuɗi ne, dan me suka rasa kuɗi wai su tun da su malamai ne, laihin masu kuɗi ne da masu mukami. Yanzu saboda Allah wani ne zai maka rayuwa kenan? Eh?
Ko alama.
Kuma ni ban ga dalilin da zai sa dama ku daina zagin ba, saboda mu abin da ba mu yarda da shi ba shine mu haɗa wannan da'awai da neman taro da kobo wurin mutane. Kaga mu yan kasuwa ne, mu yi da'awa. Wannan labarin da kake yi cewa wanda kuka gayyata wai dan ya je ya mana raddi daga nan har Gombe, sai kuka ce yana fama da matacciyar mota, ya shiga mota haya, kuna faɗin bala'o'in da yake ciki. Yanzu ku za ku gayyace shi ya mana raddi, saboda Allah daidai da yan mota ba ku iya saya mashi?
Wallahi.
Ko ta miliyan 20 ce, ai ya kamata ko yan miliyan 20 ku dan sai mai yan mota wanda zai je mana raddi.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Haka yake.
Shi yasa mu muka yadda cewa da awanmu mu haɗa ta da mi sana'a. Wannan matsalai zancen wai a ce rashin mota ko rashin motoci ma, mu rabon mu da wannan matsalai tun kusan 99 zuwa 2000.
Ƙwarai ko.
Eh?
Tabbas.
Tunda wa'azin nan na fara shi tun 1992, a lokacin shekara ta 13 daidai wa daida na fara wannan da'awai. Sannan kuma abin da za a waje da awa ina gama tun 99 to 2000, lokacin ina dan shekara 20 zuwa shekara 21, rabona da irin wannan matsalar da kuke magana kenan. To yanzu ku waɗanda kuka za kira su warware da'awan mu, ai ya kamata ku riƙa sai musu motoci. In aka rasa ta miliyan 50, 100, to ya kamata a sai musu ko ta miliyan 20.
Gaskiya ne.
To yana da kyau in dai aikin nan za ku yi, wallahi tallahi ku shirya. Aikin da ke gaban ku ba ƙaramin mataccin motoci wallahi ba za su yi wannan aikin ba.
Haka.
Mataccin motoci ne, ku gayyaci mutum daga nan har Gombe zai mana raddi, amma ya da matattan mota.
Subhanallah.
Kuma kuna zuwa kuna ganin laihin yan siyasa. To su suka sa ku aikin? Ba wa'azi ne ba ne na fi sabilillah, raddi ne fa za ku yi mana.
Ƙwarai ko.
Eh? Ina da mangare mangare alarma, dan dai lokaci ya riga ya mana halin sa. Wallahi na so in mangare su sosai yadda ya kamata, tunda da tsohin motoci ma suke da awai a shi.
Gaskiya ne.
Eh? Ya kamata akalla dai ku samu yan motoci ko guda 15 ne haka ku saya, yan na miliyan 20 20 da za ku ji daɗin kewaya ku yi mana raddi.
Gaskiya ne.
Inda gaske kuke yin aikin. Shi yasa ai muke ba kowa shawara na wato waɗanda suke jin da'awar da muke suke yadda, kas su yadda su haɗa malantarsu da neman taro da kobo, za su ci gaba da ganin laihin mutane ba gaira ba dalili. Kaga yanzu nan ba wanda ya laihi wa haka nan suka kirkiri laihin rashin motar su da rashin kuɗin su, kawai suka ɗora ma 'yan siyasa da masu kuɗi. Ban ga abin da ya haɗa wannan abun ba.
Babu.
Yanzu in kana kasuwanci, kana harkokinka, dama wai in taya ka ta fashewa zai sai maka? Wai har mamaki yake ya cire kuɗi wai ya sai taya. To dawa zai sai ma? Wa aike ka?
Ƙwarai ko.
Eh? Shi yasa duk inda kuke, waɗanda muke da'awa kuke tare da mu, wanda yake ƙauye ya jona da sana'a ya haɗa da kiyo da noma, wanda yake cikin gari kuma ya riƙe sana'a sau da ƙafa, kuma ku rarraba, wannan ya sana'a kaza, wannan ya sana'a kaza, kuma ku riƙa kamo ƴan uwanku kuna jonawa a jikin harkoki.
Gaskiya ne.
Wanda ya cuce ku, ku yi mai nasiha, in ya ƙi nasiha ku kore. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ko ya zo ya ce ma imani imani, da ya cuce ka yi mashi nasiha na farko, da ya ƙara kore shi.
Haka yake.
Ya kan maganar nan kenan.
Gaskiya ne.
Saboda haka lokaci ya riga mana halinsa, ban ma daga waya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.